Mu ɗan yi tsokaci akan abubuwan da ke faruwa a duniya. Mutanen duniya an fara murna akan cewa yaƙi da yake tsakanin Iran da Amerika ya yi sauƙi, ana sa zaton za a daina ma, wanda har ya haɗa da yaƙin Isra'ila da Lebanon. An yi ƙoƙari an samu matsaya ta cewa an sa hannu za a zauna lafiya. To amma abin baƙin ciki, sai gashi kuma ana nema a sake komawa gidan jiya. Wannan abu yana tayarwa da duk mai hankali hankali, domin kamata ya yi a ce duniyan nan an yi ƙoƙarin samar da zaman lafiya, domin 'yan adam na cutuwa. Ku duba ƙasarmu ma, mun cutu da wannan yaƙi. Da haka kamar yadda kaga ƙasarmu tana nesa da Iran, amma abin da yake faruwa a can ya cutar da mu, to haka fa sauran ƙasashen duniya. Da haka fitina ba a santa, musiba fata ake Allah ya kawar da ita. Da haka muna fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kawo mana ƙarshen wannan yaƙi da yake faruwa tsakanin Amerika da Iran. To sannan kuma tsokacinmu na biyu yabawa ne da fatan alheri ga kwamiti na haɓaka ko sake gina yankin arewa, sake gina yankin arewa maso yammacin Najeriya. Ƙoƙarin da muka ga sun yi shine na ƙoƙarin kawo ƙasar Rasha ta zo ta sake gina hanyar jirgi da ya lalace ko aka bar shi ba a aiki da shi a arewacin Najeriya. Da yawa mutane ba su san cewa hatta talaucin nan da ake fama da shi a arewacin Najeriya, akwai gudunmawa mai girma da rushewar Nigerian Railway Corporation, rushewar wannan ma'aikatar jirgin ƙasa ta Najeriya yana da alaƙa mai girma wajen faɗaɗa talaucin da ake fama da shi a arewacin Najeriya. In baka gane maganar da nake faɗa ba, sai ka auna. Idan aka ce kana da kamfani a arewacin Najeriya, wani yana da kamfani a kudancin Najeriya, mu ce a Lagos, ko kuma yana da shi a gabacin Najeriya kamar Port Harcourt. Idan na Lagos ya siyo kayan kamfanin shi daga ƙasar waje, za a sa a jirgin ruwa ya zo ya sauka a garin Lagos a tashar jirgin ruwa. Haka na Port Harcourt, in ya siyo za a sa a jirgin ruwa a kawo cikin birnin Port Harcourt a sauke a cikin teku ko a Warri. To amma shi wanda yake da ma'aikata a Kano ko Kaduna ko wani ɓangare na arewacin Najeriya, idan ya siyo aka sa a jirgin ruwa aka zo da shi aka sauke a Lagos, to fa sai ya nemi wahalar fafutukar yadda za a yi a ɗauka daga jirgin ruwan Lagos a kawo mishi arewa. Wannan zai ƙara cost. Kuma idan ya zama na a tirela zai dinga sanyawa tsugul-tsugul, risk ya ƙaru, cost ya ƙaru. Inda a jirgin ruwa, a jirgin kasa zai sanya, sai abin ya rage risk, ya rage kuma cost. Ka gani? Sannan kuma a ƙasa kuma ana son a rage stress ɗin da yake kan kwalta don ta yi tsawon lokaci. Da haka ake son a dawo da nauyi ya komo kan rail maimakon kan titi. Kenan ashe wannan magana ta farfado da jirgin ƙasa a arewacin Najeriya, kuma musamman gashi za a yi amfani ne da ƙasar Rasha, Wanda su suna da bambanci a siyasarsu ta foreign policy da na America ko wata ƙasa. Wataƙila yana ɗaya daga cikin kurakuran da Najeriya ta yi wajen janye alaƙarta mafi yawa da ƙasar Rasha. Lokacin da suke gina mana Ajaokuta Steel Rolling Mill, lokacin da suke kaza da kaza, kai hatta idan ka koma ma ka ga motoci, inda ba a daina kawo Lada wanda ƙirar Rasha ba ce, da watakila cost ɗin motoci zai ɗan ragu. Ko da yake wannan masana economy su za su yi magana a kai, ni dai barin koma innal ladhina ajramu. Na'am. Na'am. Akwai textile, eh. Eh, wato abin da kake so ka faɗa shine cikin abin da za a yi ɗin akwai maganan noma. Shi kuma a ɓangaren noma ɗin, kasan suna da noman alkama a duniya gaba ɗaya. Rasha ina jin ita ce ta ɗaya a noman alkama, daga ita sai Ukraine, ko kuma Ukraine ce ta ɗaya, Rasha ta biyu. To za su kawo mana iri na noman alkama, kuma daɗin daɗawa auduga da muke nomawa, wacce muke nomawa, textile ya canja. Su injinan da ake da su a wayannan wuraren masana'antar saƙa tufafi da aka kukkulle a Kaduna da Kano da ina ne, to yanzu idan an zo za su zo mana da irin auduga wanda ya dace da injinan zamani. Abin yana da ɗan yawa, amma saboda ni ba masanin tattalin arziki ba ne, na ce a barin koma innal ladina ajramu.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون.
Innal ladhina ajramu.
فكهين.
Wa idza marru bihim yataghamazuna. Idan suka wuce ta wajensu suna, wato in suka wuce ta gaban muminai, suna masu cizon yatsa a kansu, suna abin nan zindansu, suna rena, suna nuna wato kamar Wayannan ba su kai komai ba, suna rena su. Wato gamzu shine ka kalli mutum ka rena shi, kana iya zindan shi ko ka yi da shi ko ka yi maganan shi. Kuma wa idan qalabu ila ahlihim, idan suka juya suka koma wajen mutanensu, ma'ana su masu laifin nan idan suka koma gidajensu, za su koma ne suna in kalabu fakihina, za su koma suna wato kasancewa duk abin da suka nema ba za su dinga yin nuna ni'ima ce ta Allah ba, za su koma suna masu alfahari. Kawai suna ganin cewa waɗancan ba su cancanta ba ne, shi yasa ba a ba su ba. Ma'ana dai suna nuna reni. Idan kuma suka ga ni'ima a wajen muminan, suna yin hasada a kai. Shi yasa ya ƙara da cewa wa idza ra'awhum.
وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون.
Wa idza ra'awhum, kuma idan suka gansu, qalu, sai su ce, inna ha'ula'i, lallai waɗannan, ladalluna, wallahi batattu ne. Masu laifi ne suke cewa waɗanda suke kan shiriya wayannan batattu ne. Shi a maganar imani ba a kula da abin da ka faɗa, ba a kula da abin da ka faɗa. Jiya na gaya muku na ce inda ana kula da abin da wani ya faɗa akan imanin wani, to ai Fir'auna ya ce Annabi Musa kafiri ne. To kaga da shi kenan Annabi Musa sai ya shiga wuta. Ashe ba ana kallon abin da wani ya faɗa ba ne, ana kallon abin da ka aikata ne. Babu wanda yake da ikon ya yi hukunci sai wanda yake da abin da masana shari'a suke kira jurisdiction. Wa yake da jurisdiction na ya yanke wa wani hukuncin kisa a duniya? Sai alkali. Wanda shi ma alkalin sai wanda ya kai, don alkalin shari'a court bai sai yanke wani hukuncin kisa ba. Alkalin karamar kotu bai sai yanke wani hukuncin kisa ba. Sai an je alkalin Supreme Court shine kada yake da hukuncin ya yanke hukuncin kisa. Haka tsarin mulki yake. To idan ya zamana cewa a duniya akwai jurisdiction na yanke hukunci, to yaya za ka yi ka ce min a lahira kai yanzu a matsayin mai abin tuhuma a lahira, kai fa abin tuhuma ne a lahira? Duk wata halitta ta Allah, duk wani mutum a lahira zai tsaya ne a matsayin abin tuhuma. Ana tuhumarsa da cewa bai yi abin da ya kamata a duniya ba, ba kuma wanda ya isa ya wanke shi, sai an yi masa awu, sai dai wanda ya samu ceto na annabawa ko kuma aka Allah ya masa rahama irin tashi, amma kowa sai ya zo an masa awu. To kai da za a wa awu, ina ka samu damar da za ka zo ka yi hukunci a kaina, in ba kawai an mai da addini shashanci ba? Na'am.
Wato kenan wato tsatsa ne ya dasa shi a zuciyarsu.
I, tsatsa ce ta dishashe zukata, shi yasa mutane suke ganin suna da damar su yi wa wani hukunci a duniya. Shi yasa Allah ya ce wa ma ursilu alaihim.
وما أرسلوا عليهم حافظين.
Wa ma ursilu alaihim hafizin, ai ba a aiko su su zama masu tsaro a kansu ba. Hatta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda ba wanda ya kai shi kusa da Allah, ba wanda ya kai shi daraja a duk duniya, wannan sai ka zama musulmi za ka yadda da wannan. To in ka yadda da haka, sai ka ga hatta shi fa Allah ya ce ba a sa shi ya zama mai tilasta wa mutane ba. Fadhakkir innama anta mudhakkirun lasta alaihim bimusaitirin illa man tawalla Wa kafar fa yu'adhibuhu Allahu azaban akbar.
وكفر.
Kaga kenan an ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, kai dai kai wa'azi, kai mai wa'azi ne, amma ba ka da daman ka tilasta wa mutane, sai wanda ya juya baya, to shi kuma ka bar shi da Allah, Allah zai masa azaba. Don haka a lahira Allah Tabaraka wa Ta'ala zai ce wa wasu su shiga cikin wuta, su nisanta a ciki, iksahu fiha.
قال اخسئوا فيها ولا تكلمون إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون. إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون.
Allah Tabaraka wa Ta'ala zai ce wa wasu wayanda suka shiga wuta, iksa'u fiha.
ولا تكلموا.
Ku yi ƙasa ciki, ku nisanta, ku zama kun yi kaskantu a cikinta, wala tukallimuna, kada ku yi magana.
الله أكبر.
Domin yanda abin yake, innahu kana fariqun min ibadi, wato wasu ɓangare ne fa daga cikin bayina suka kasance ya ƙuluna rabbana amanna, suke cewa ya Ubangijinmu, mu fa mun yi imani, faghfir lana, don haka ka gafarta mana, warhamna, kuma ka tausaya mana, wa anta khairur rahimina, kuma kai ne mafificin mai rahama. Kun ji abin da suke faɗa? Bayin Allah ne suke cewa rabbana amanna, suke cewa Allah mun yi imani, faghfir lana, ka gafarta mana, warhamna, kuma kai tausaya mana, wa anta khairur rahimina, kai ne mafi alherin masu tausayawa, masu rahama. Waɗannan don Allah sun yi maka laifi? Allah fa suka kira. To amma sai aka ce waɗannan kafirai da za a ce su shiga wuta, irin waɗannan mutane, fattakastum sukhriyan, fattakastumuhum sukhriyan, sai kuka ɗauke su sukhriyan abin.